أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, muna muku ainihin gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka ji Sheikh Abdulhamid ya karanto mana wannan aya mai tarin hukunce-hukunce, wanda wannan ayan gabaki ɗaya maudu'in da yake magana a kai shine maudu'in albir, wato aikin alkhairi. Wanne ne alkhairi? Wani mutum kai ke tsara ma kanka aikin alkhairi, ko tsari ne da yake dama yana ajiye da Allah ya tsaranta, kuma wanda kake son shine wanda Allah ke so, ko akwai bambanci? Duka insha Allah za mu ji jawabin wannan tambayan a cikin karatu. Allah madaukakin sarki ya ce, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Juyar da huskokinku ta ɓangaren ga mahudar rana a wajen ibada, ko ta ɓangaren yammacin rana, mafaɗar rana a wajen ibada, ba shine dukkanin alkhairi ba. Walakin albirra, shi da dukkanin alkhairi ne, alkhairin wanda yake man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitabi da littattafai na sama, wan nabiyina da annabawa gabaki ɗaya, wa atal mala, bai tsaya nan ba, sa'annan ya ba da dukiyarsa ala hubbihi, akan cewa yana son dukiyar, ya ba zawil qurba, ya ba ma'abota kusanci, dangi kenan, wal yatama da marayu, wal masakin da ainihin miskinai, wabna sabili da ainihin bako, wasa'ilina da masu roƙo, wa fir riqabi, ko ya bayar a hanyar ‘yanta baiwa ko bawa, wa aqama sala, sa'annan ya tsayar da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka ko kuma yayi sadaka, wal mufuna bi ahdihim, da waɗanda ke cika alƙawuransu, idza ahadu, idan suka ɗau alƙawura da mutane, wasabirina fil ba'sa'i, da masu haƙuri da juriya a cikin wato alba'sa'i, shine wato hali na kunci, wadda da hali na cuta, ko wani rashin lafiya, ko wani rashi na ɗan uwa, wa hinal ba'si, da kuma lokacin ainihin fafatawa da arna. Ula'ika alladhina sadaqu, waɗanda suka tara waɗannan sifofi su ne waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu, wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan kuma su ne ainihin masu tsoron Allah. An rawaito cikin sababin saukan wannan ayan, kamar da ya zo cikin ruwaya Abdurrazzaq daga Katada, ya ce, kanatil yahudu tusalli qibala al-mashriq, qibala al-maghrib. Yahudawa sun kasance suna ibada suna duban ta yammaci, yammacin Madina. Wan nasara qibala al-mashriq, nasara kuma suna kallon ainihin mahudar rana. Wato wayannan na Yahudawa na kallon mafaɗar rana, yamma kenan. Sa'annan nasara kuma na kallon gabas kenan, mashriq, mahudar rana. To shine Allah ya saukar da aya, fa nazalat laysa albirra an tuwallu wujuhakum. Sai wannan ayan ta sauka, kallon mafadar rana ko mahudar rana a wurin ibada ba shine dukkanin alkhairi ba. Wannan ruwayan ya zo takaitacce, Amma ga ƙarin ruwaya da zai ƙara bayyana mana yanda sababin ya zo. Imam Tabarani, Imam Tabari, afwan, Imam Tabari da Ibn al-Munzir sun rawaito daga Katada ya ce, ذكر لنا أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن البر. An ambata mana cewa wani mutum ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, shi Allah ya saukar da wannan aya. Fada'a ar-rajula fatala alaihi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan mutumin ya karanta masa ayan nan. Wa kana qabla al-fara'id, kafin a wajibta wajibai ko farillu, idan mutum idza shahida an la ilaha illallah, idan mutum ya yi kalmar shahada wa anna Muhammadar rasulullah, ya tabbatar da cewa ba abin bauta da gaskiya shi Allah a bisa cancanta, babu wanda ya cancanci cikakken biyayyan mu sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa kuma shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Idan mutum ya yi wannan shahada, thumma mata ala dhalik, a wancan lokacin in mutum ya yi wannan shahada ya mutu akan haka, yurja lahu fil akhirati khair, to ana masa fatan alkhairi al akhirah. Fa anzalallahu, shi Allah ya saukar da ayan nan, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba ainihin nagarta ko kuma alkhairi ga baki ɗaya shine ainihin juyar da huskokinku ta yamma ko ta gabas shine alkhairi ba. Malam ya ce, wa kanatil yahudu tawajjahat qibala al-maghrib, Yahudawa sun kasance suna kallon mayammacin rana wurin ibadansu, wa nasara qibala al-mashriq, nasara kuma suna kallon, ko kiristoci su kuma suna kallon ainihin ta ɓangaren mahudar rana. To, Allah ta'ala ce laisal birr. Malamai suka ce a larabce albirru ɗin nan ismun jami'un li kulli khair, suna ne da ya ƙunshi duk ko ya tattara dukkanin alkhairi, dukkanin alkhairi na sallah, na zakka, na waye, na waye, duk wani nau'i na ibada da ake samun yardan Allah yana ƙarƙashin sunan albir. Wa huwa kullu ma yutaqarrabu bihi ila Allah min al-iman, shine duk abin da ake neman kusanci da Allah da shi na imani da Allah, wa salih al-a'mal, da ayyuka na ƙwarai, wa fadil al-akhlaq, da ɗabi'u mafifita. Shine Allah madaukakin sarki, wato a nan Yahudawa sun kasance lokacin da aka juyar da alƙiblan wato musulmai, a da farko mun san cewa suna kallon Baitul Maqdis, da aka juyar da su aka ce fa wallu wajhaka shatr al-masjid al-haram, ku mai da huskokinku ta ɓangaren ɗakin nan mai alfarma ko gidan nan mai alfarma ta ɓangaren Makka. Su Yahudawa she bai musu haka ba, haka bai musu daɗi ba. To shine juyar da wannan alƙiblan she ya damu masu wasu addinan na daban. Saboda haka shi kowane fariq, kowane ƙungiya ko kowace addini ta kasance tana ganin cewa in ba alƙiblanta aka fuskanta ko aka kalla aka yi ibada ba, kaman ba yi ibadan ba. To wannan saɓanin shi yayi yawa tsakanin, wato yayi ƙarfi tsakanin musulmai da Ahlul kitabi, ma'ana Yahudu da Nasara. Saboda haka su alkitabiyun, Yahudu da Nasara, suna ganin cewa wajibi ne ko ya zamo lazim, dole ne, tilas ne idan mutum zai yi sallah ya kalli ta inda su suke kallo suke ibada. Suna cewa a faɗansu ainihin wannan alƙiblan ita ce alƙiblan wasu annabawa ma da suka wuce. Musulmai kuma suka kafa musu hujja da cewa ai sallah ba a karɓanta sai dai in an huskanci ta ɓangaren Masjidil Haram, a wannan masallaci mai alfarma, domin wannan ne dama alƙiblan uban annabawa Annabi Ibrahim. Shi ne Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cikin wannan ayan cewa wannan musu da jayayya da kuke yi da munakasha da muhawara da kuke yi kan cewa wanda ya kalli wannan yayi ibada shi yayi daidai, wanda ya kalli wancan wurin yayi ibada shi yayi daidai, ba wannan ne duk abin da ake buƙata gare ku ba, wannan ne manufa ba. Shine Allah ya bayyana mu mutane ga baki ɗaya cewa kawai kallon gabas ko yamma wurin ibada laysa fi dhatihi huwa albirru almaqsud, ba shine ainihin alkhairi ko aikin alkhairi da ake son mutum ya aikata ba, nan ne manufan ba. A'a, abin ya fi haka yawa. Wala yu'addu amalan salihan bi mujarradihi, kawai saboda mutum ya kalli gabas ko yamma ko kudu ko arewa yayin ibada, wannan ba ɗaukan shi aiki ne na ƙwarai. Wa innamal birru alhaqiqi, shi dai wato alkhairi ko nagarta wanda yake na haƙiƙa wani abu daban ne. Shine Allah madaukakin sarki ya lissafa mana, shine imani da Allah Da manzannansa da littattafansa da mala'ikunsa da ranar lahira. Imani kuma da yake ya tabbata a zuciya, kuma ya zamo tabbatan nan kuma da gaske, an haɗa shi kuma da aiki. Imani da Allah da manzannansa da littattafansa da mala'iku da ranar lahira, imanin da ya tabbata a zuciya, gabobin jiki kuma suka shaida. To wannan shine imanin da ke cika ma zuciya tsoron Allah, ya kuma sa mutum yana dakon Allah ko yaushe ya kaɗaita ko yake cikin taro. Sa'annan wannan imani shine irin imanin da ke hana mutum faɗawa cikin saɓon Allah da kuma zamiyan shaiɗan. In kuma haka ɗin ya kasance, bai dukufa a kai, saboda su laifi dai dole a yi laifi. Ko ya mutum ya sai ya yi sabo, shi ya yi laifi. To amma ba sabon ake magudu ba, rashin tuban ake magudu. Idan mutum ya yi laifi, in ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, ya karɓi tubansa. Saboda haka albirru, wato nagarta ko alheri, cikakken alheri, shi dai shine imani na haƙiƙa wanda yake cikakke, wanda yake ya ƙunshi wato rukunan imani gabaki ɗaya. Mun ga cewa nan ayan an bayyana rukunan imani guda biyar a ciki: al-imanu billah wa mala'ika wa menene wa rusulihi wa kutubihi wa mala'ikatihi wal yawmil akhir. A nan ayan ya zo da guda biyar. Idan kana son na shida, sai ka karanta inda Allah ta'ala yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mu mun halicci komai da kaddara, a wancan aya. Saboda haka wannan ya karu ya zamo shida. Wannan irin imani da ake magana shine imanin da yake yana sa mutum ya ji yana jin wani ɗaukaka na kasancewan ya fi ƙarfin ya wuci ya ƙanƙar da kanshi ga wani mutum, shi Allah subhanahu wa ta'ala shi kawai. Kuma wani ba zai bai da ikon shar'anta mishi wata ibada ba, shi Allah ta'ala shi kawai. Kuma ibadan da ta zo ta harshen manzannai, ibadan da ta zo cikin littattafan Allah wanda mala'iku suka saukar, wanda kuma yake kunshe, wannan littafin ke kunshe da imani da ranar lahira. Wannan shine ainihin wato su ne gimshiƙe ko kuma ainihin matakan imani, ko kuma mu ce su ne ainihin filolin imani a musulunci. Irin imanin da yake bai sa mutum ya yi ɗagawa, yana jiji da kai don ya samu wata ni'ima ko ya samu wani abin duniya. Haka kuma bai sa ya yanke ƙauna saboda in an taɓe shi da wani abu na wani abu na musiba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, waɗanda suka yi imani kuma ainihin zukatansu ke samun natsuwa ta hanyar ambaton Allah da ambaton Allah. Ya ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ku saurara fa, ai da ambaton Allah ne zukata ke samun nutsuwa. Saboda ka imanin da ya kawo maka nutsuwa a zuciyanka, ya kawo maka nutsuwa lokacin da akwai, ya kawo maka nutsuwa lokacin da babu, wannan shine imani na gaske. Abu Hayyan yana cewa albirru ma'anan min al-ma'ani, fala yakunu qawluhu walakin albirra man amana muradan bihi illa albarru aw dhal birr. Yace in za a fassara ayan shi a ce walakin albirra, shi dai ainihin nagartacce, albarru kenan, ko kuma zalbirra, amma ma'abocin nagarta ko ma'abocin alheri shine wanda ya imani da Allah da manzannansa da ainihin mala'ikunsa da littattafansa da ranar lahira. Imani da ranar lahira kuwa, duk wanda ya imani da ranar lahira, za ka samu ya tabbatar da lada da kyakkyawan sakamako na aljanna da Allah zai ba mutane na ƙwarai. Ya tabbatar da cewa akwai mummunan sakamako da azaban wuta ga waɗanda suka yi saɓo ko kafirai. Sa'annan kuma a nan tashin kiyama, duk wanda imani da tashin kiyama, za ka same shi ya imani da cewa za a yi hisabi, sa'annan kuma za a yi gwajin aikin bayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ya zamo masa, wannan imanin shi ya yunkura shi, ya zamo masa wani abu ne da zai ƙara masa ƙwazo na yawaita ayyuka na ƙwarai, wal bu'du an qabihil af'al, ya kuma nisa tashi gabarin munanan ayyuka. Imani da mala'iku kuwa, dole ne mu imani da cewa mala'iku ajsamun nuraniya, wato wasu ne da Allah ya yi jikinsu na haske wanda idanunmu nan baya iya ganin su. Lahum maham adida, suna da ayyuka da dama da Allah ya sa su.
Ɗabi'ansu kuma shine bautan Allah ba yankewa. Bautan Allah ba yankewa, ko yaushe yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun, suna tasbihi dare da rana, suna bautan Allah ba su yankewa. La ya'suna Allah ma amarahum, su ba su san sabo ba, duk abin da Allah ya umarce su aikatawa suke yi. Wa yaf'aluna ma yu'maru. A cikin su akwai madauka masu ainihin zuwa da wahayi kamar mala'ika Jibril. A cikin su akwai wanda aka wakilta shi da aljanna kamar abin nan Ridwan. A cikin su akwai wanda aka wakilta shi da wuta, shi ke tsaron wuta. A cikin su kamar abin nan akwai wanda aka wakilta shi kuma da karɓar rayuka, akwai wanda aka wakilta shi da sauko da ruwa, akwai wanda aka wakilta shi da aka wakilta musu ɗaukan al'arshin Allah subhanahu wataala. Wa minhum man yaqbidu al-arwah, daga cikin su kuma akwai wanda aka wakilta shi, shi aikinsa ne kawai ya rinka karɓan rayukan ainihin masu rai. Imani da wa'annan mala'ikun shine asalin imani da wahayi da Allah ke saukowa daga sama ya ba manzannai, ya ba annabawa, saboda su mala'ikun suke zuwa da wahayin su ainihin karantar da ba annabin da aka aike su zuwa gare shi. Sa'annan kuma imani da su yana kunshe da imani da ranar lahira. Mala'ika Jibril, kamar da Allah ya tabbatar mana cewa nazala bihi ruhul amin, shine wanda aka wakilta shi da ainihin sauko da wahayi. Imani da littattafai na sama kuwa, kamar a littafin nan na Zabura da aka ba Annabi Dawuda, da Taura da aka ba Annabi Musa, da Injila da aka ba Annabi Isa, da Qur'ani shugabansu. Wayannan littattafai da Allah ya saukar ma annabawa, banda su akwai wasu kuma da aka ba su suhuf, wasu takaddu ne na wahayi da aka ba su. Dole ne mu yi imani da wayannan gabaki ɗaya. Sannan imani da annabawa gabaki ɗayansu, imani da annabawa gabaki ɗayansu ba da mun raba wani abu, wasu daga ciki mun yadda da wa'annan, ba mu yadda da wa'annan ba. Wa'anda suka yadda da wasu annabawa da ba su yadda da wasu ba, musuluncin su bai cika ba. Mu a musulunci dole ne ka yadda da annabawan da suka wuce gabaki ɗaya, haka ma al'ummomin da suka wuce, domin karyatar da annabi ɗaya kamar karyatar da annabawan gabaki ɗaya ne. Saboda haka in za ka yi imani, dole ne ka yi imani da su gaba ɗaya. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu ware wasu daga cikin manzannin mu ce mun yadda da wannan, ba mu yadda da wannan ba. A'a, mu ba wannan aka umarce mu da shi ba. Sannan wannan kuma yana nuna cewa dole ne mu yi koyi da shiryansu wanda addininmu ya tabbatar, saboda akwai wasu abubuwan da su wayancan annabawa aka ainihin kallafa su da shi wancan al'ummomin. Mu a zamanin nan na annabawa sallallahu alaihi wasallama ba a wato umarce mu da irin wannan ababen ba. Akwai gyara a ciki, ko akwai ƙari, ko akwai rage. Sa'annan mu yi koyi da kuma halayensu da ake karanta mana kisosin annabawa. Muna iya zaɓen halayensu kyawawa wanda kuma addininmu ya yi dama ya yi kira a kai, ya kuma cika wannan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaqi, an aiko ni ne don in cike ainihin manya-manyan ɗabi'u ko halaye na ƙwarai. Sa'annan imani da su yana nuna cewa dole ne mu yi koyi da ainihin irin umarnin da suka yi, irin da'awan da suka yi, har da haƙurin da suka yi a wurin da'awa, da gwagwarmaya, irin gwagwarmayan da suka yi. Mu ma idan haka ya zo, lokaci ya kasance haka, dole ne mu yi irin haƙurin da suka yi har suka cimma nasara. Imani ingantacce, sahihin imani kuwa, dole ne a haɗa shi da aiki. Bai yiwa mutum ya ce ni mumini ne ko ni musulmi ne, yana zaune ana sallah baya yi, ana azumi baya yi, ana zuwa haji yana da dukiya baya yi, ana ba da zakka yana da dukiya baya ba da zakka, ya ce shi mumini ne. Wannan ba mumini ba ne, wannan ba ma musulmin ba ne. Saboda haka imani mahallinta ne zuciya, amma a gabobin jiki suke gaskata cewa lalle imanin nan yana nan a cikin zuciya. Sa'an nan kuma bayan aiki na ƙwarai da mutum zai ɗauki ya tsarkake kanshi, ya gyara shi ainihin kansa da kansa, haka kuma ana son mu'amalan shi da mutane ya zama mu'amala na ƙwarai. Za mu ga cewa cikin wannan ayan, bayan ya yi bayanin cewa, bayan ya yi maganan imani da Allah da ranar lahira da sauransu da mala'iku da sauransu, shi yake ya ɗauko ya komo yana batun zance na mu'amala. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Wannan mu'amala kenan ta ɓangaren ciyarwa, za a ciyar da zawil qurba. Za mu ji cikin karatu su wane ne zawil qurba. Saboda haka imanin nan zai sa mutum ya zamo a zuciyan shi akwai soyayya ga ɗan uwayen shi mu'minai, ta inda za a saba da juna, za a soma juna abin da ake so wa kai. Sa'annan kuma za a samu taimakon juna, wanda ya shiga ya samu kanshi cikin wani hali na matsuwa, shi ma za a taimaka masa.
Wannan yana ƙarƙashin ba ɗaukan dukiyanka ka ba ma'abocin kusanci. Nan da Allah ya ce wa atal mala ala hubbi zawal qurba, Allah ya ambaci zawal qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ili, sannan wa fir riqab. Wani nau'i ne na mutane guda ainihin guda shida. Na farko ya fara da ma'abota kusanci, dangi kenan. Sa'annan ya ce da marayu da miskinai da bako ko ɗan tafarki da guzurin shi ya ƙare. Sa'annan wasa'ilina, da masu roƙo in buƙata ta zo, wa fir riqabi, da kuma wurin 'yan tabayi. Wannan hali guda shidan ana son duk wanda ke da wani abin taimako ya yi ƙoƙari ko ciyarwa ya ciyar ta wannan ɓangaren. Wayannan kuma saboda tausaya musu da kuma ainihin nuna musu ƙauna da taimaka musu yadda za a yi su ma su samu rayuwa aƙalla mai daɗi kaɗan. Ba wai shi an ji da su daɗi cancan ba, a'a, amma ka a so a gansu cikin wahala, a ƙyale su cikin wannan wahala ɗin. Wayannan su ne kuwa dangi makusanta waɗanda suke da buƙata, domin a cikin dangin akan samu wasu ainihin samun suna ƙasa. To ana son kai da Allah ya mabuɗi ka taimaka musu. Su suka fi dacewa, su suka fi cancanta da alherinka, saboda jini ya haɗa ku, saboda kuma ainihin wato akwai wani shu'ur, wani abin da kake ji a jikinka in ka haɗu da danginka saɓanin wanda yake ba danginka ba. Sa'annan wa'annan ainihin makusanta na mutum, mutum na jin wato yana tasiri, yana ta'assuri, ko kuma yana ji a jikinsa, yana ta'asirantuwa da ainihin kusanci da su. Saboda duk mutum da kake ganin nan, duk mutum da kake ganin nan, daɗin shi, samun wato nutsuwan shi ko samun jin daɗi a rayuwan shi bai tabbata wallahi shi in na kusa da shi kowa na cikin walwala. Wannan kuwa waɗanda suka fi kusanci da kai su ne ainihin danginka. Saboda haka a hakan ba, saboda musulunci yana ya kwaɗaita mana ciyarwa, a ciyar da mabukata a cikin dangi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqa wa 'ala dhirrahim sadaqatun wasila. Idan ka ba wani miskini talaka wanda ba danginka ba, ka bashi sadaka ko ka bashi zakka, to wannan an baka ladan sadaka kawai. Amma idan wannan sadakan ya kasance a cikin dangi aka samu wani miskini ko wani talaka aka taimaka masa, ana samun lada biyu, ladan sadaka da ladan sada zumunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma ya nuna mana yadda za a ciyar, kan mutum ya bar kanshi ya rinka ciyar da ainihin wasu. Sa'annan kuma kan mutum ya rinka ciyar da kanshi bai kula da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana ibda bi nafsik, ka fara da kanka, thumma biman ta'ul, sa'annan da waɗanda kake ɗaukan nauyin su, iyalan gidanka. Wal yatama, marayu. Marayu su ne waɗanda suka rashi ubanninsu, suka rashi ubanninsu, ba su da kuma dangi da ko kuma ainihin ba su da mai ɗaukan nauyinsu. Malamai suka ce ko da an bar musu tarin dukiya, ana son a taimaka musu saboda a samu darajan taimaka ma maraya da kuma ladan da ke cikin taimaka ma marayu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hakaza ko ka hataini, haka kama qala alaihi salatu wassalam. Ni da mai ɗaukan nauyin maraya da mai kula da sha'anin maraya, haka za mu zauna a cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa yatsunsa guda biyu haka. Miskinai kuwa, miskinai ana nufi da miskinai ainihin talakoki ko talakawan da ba su da ainihin abin da za su ci, ba su da komai, suna da buƙata saboda talauci. Shin miskini da fakiri wane ne ya fi talauci? Wannan malamai suna da magana mai tsawo a kai. Wasu malaman suka ce miskini ya fi kyawun hali, halinsa ya ɗan fi dama-dama. Fakiri ya fi talauci, saboda Ƙur'ani ya ce amma safinatu fakanat li masakin, wannan jirgin ruwan ta kasance na wasu miskinai ne. In dai miskini yana iya mallakan jirgin ruwa, ashe shi dai halin shi ya fi kyau.
Fakiri kuma shine wanda yake talakan da bai kai miskini ba, wanda yake talaucin shi yana ƙasa ƙasa sosai. Wa'annan duka ana son a taimaka musu saboda su ma su ji ƙarfi ƙarfi a cikin, su ji dama dama na samun rayuwa mai ɗan kyau a cikin mujtama. Ba so ake a gansu cikin wahala, a ƙyale su cikin wahala ba. Abin da ke da nake son ja hankalin mawadata ko masu hannu da shuni a nan shine, talakawan nan da muke renawa, wallahi koyaushe mutum ya faɗi ya mutu, zaka ga su ne waɗanda ke rigirgen zuwa wurin janazanka. Su ne waɗanda ke rige-rigen zuwa wurin janazanka. Za su zo su ɓata lokacinsu su ga cewa an yi ma, an shirya ka, an yi ma sallah, an je an binne ka. Mu a nan da ya gane da muka gani, masu kuɗin ma da ke mutuwa, za ga talakawa ke ɗaukan gawansu. So in kana rena talaka ko baka taimaka ma talaka, sai mu ce baka yi ma kanka ma adalci ba, su ma baka yi musu adalci ba. Da zarar mutum ya faɗi ya mutu, za ga talakawan nan su ne farkon wanda za su fara zuwa gidanka. Su za su yi ma wanka, su za su ɗauke ka a kafaɗansu, sa'annan su je su haƙa rami kuma a saka ka a ciki. Ba ka taɓa ganin wani mai kuɗi ya ɗauki gawan koda mai kuɗi ne. Bal masu kuɗin ma in suka zo wurin ainihin janaza, abin da ake ganin su ne kawai sai kaga ya ɗauki telefon yana kiran wannan, yana hiran business, yana magana da wannan. Talakan nan shi ke dagewa ya tsaya ya maka addu'a. Saboda haka duk wani mai hannu da shuni da ke sauraron wannan karatun, ka koma cikin hankalinka, wallahi wa'annan su yafi dacewa ka taimaka musu, saboda su ne gatan karan da ka bar duniya.
Allahu akbar.
Sa'an nan Allah madaukakin sarki ya ce wabnis sabil, da ɗan tafarki. Su wane ne ɗan tafarki? Waye ɗan tafarki? Ana nufi da shi alladhin qata fi asna'i safarihi, wanda guzurinsa ya ƙare, yana cikin halin tafiya, guzurinsa ya ƙare masa, ya kasa samun, wato bai da guzurin da zai iya kaiwa can garinsu, ko da ko a ƙasarsu ya fi kowa arziki, a nan kan talaka ne, yana buƙatar taimako, dole ne a taimaka masa don ya ƙarasa inda zai tafi. Sa'an nan Allah ya ce wasa'ilina, masu roko su ne waɗanda suke miƙa hannunsu, wani taimaka min, wani bani, saboda tsananin buƙata. A musulunci ko ya nuna mana ladabin roƙo in ya kama lalle lalle shi an yi roƙon, shine mutum ya roƙa ba da naci ba. La yas'aluna nasa ilhafa, ba su roƙo da naci, ya dage tsaya kanka lalle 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 shi ka bashi. Wannan ba shi cikin ladabin roƙo in buƙatan mata kama. Allah ta'ala ya ce sa'annan kuma roƙon ya kasance bi ta'affuf, da ainihin kamun kai, kan mutum ya zudda kanshi, ya kaskantar da kanshi a wurin roƙo. Allah ta'ala ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi, wanda bai san halin su ba yana ganin cewa wayannan ai mawadata ne saboda kamun kai da isuwa da kaɗan da Allah ya sa hannunsu, har ana ganin cewa ai wani ba talaka ba ne, shi bai taɓa zuwa ya roƙa ba. A'a, yana da kunya ne, ya san zafin kansa, ya san daraja da mutuncin kansa, shi yasa baya roƙo. Sadaka ba ta halatta ga mawadaci, balle ma wanda yake da ƙarfin da zai iya yi aiki. Haka manzala sallallahu alaihi bayyana mana, wanda yake mawadaci ne, yana da abin da zai ci yau da gobe, ba a bashi sadaka. Haka kuma wanda ke da sana'an da zai iya tashi ya je aiki, ko yana da ƙarfin da zai aiki, shi ma ba a bashi sadaka, kamar yadda ya zo cikin hadisi tabbatacce. Saboda haka wanda yake da ƙarfin aiki dole ne tashi ya je nemi aiki, ya yi, ya ci da ainihin gominsa, ya fi da ya zauna yana miƙa hannu a bani, a bani. Sa'annan kuma aka ciyar, ya ce fin riqabi, a wurin 'yanta bayi, bawa ne ko baiwa ce aka ɗora mata kuɗin fansa, a ce ta kawo kaza ko ya kawo kaza ya zamo ɗa. Ana son a taimaka ma wannan bawan shi ma ya ainihin fanshi kansa. Sannan yana daga cikin ainihin alkhairi, tarin alkhairi ko albirra ɗin nan, nagarta ɗin nan, tsayar da sallah. Tsayar da sallah kuwa su ne, shine wato a tsayar da sallan a cikin a huska da yake na cika, a cika, a yi sallan ta hanyar da za a cika rukunnan sallan da sharuɗan sallan, tare da tattara zuciyanka a lokacin da kake sallah ga Allah subhanahu wa ta'ala, kana sauraron ma'anan karatun Qur'ani da kai kake karantawa ko kuma liman ke karantawa. Sa'annan ka rinka kawo girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala a zuciyanka, ka nutsu ta huskan da shari'a ta ainihin halitta. Idan aka yi sallan a huskanta ta yanda Allah ya tsara, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to zaka ga wato gurbin sallan ya bayyana a jikin mutum. Zaka ga zuciyar mai shi ya tsarkaka, Babu maganan shirka, babu dogaro akan wani. Zaka samu halayen shi sun yi kyau, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mutum alfahsha da ainihin munanan ayyuka. Wani irin sallah ke hana mutum? Ita ce sallan da aka yi ta daidai da sharuɗanta da rukunanta da khushu'inta da ainihin kawo Allah subhanahu wata'ala da girmansa a cikin zuciyar mai sallah da sauraron abin da ake karantawa ko liman ke karantawa. Yana daga cikin ainihin albirra da Allah ya ambata a cikin wannan ayan, ba da zakka. Ba da zakka wanda ke wajiba ga wanda suka cancanci a ba su, wayannan su ne alasnafu thamaniya, kamar da zo cikin Suratu Tauba kan aya na 60, yana cewa inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilin alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Wayannan mutane takwas su ne wayanda za a ba zakka. Banda su, in an samu wanda ke da bukatan kuma a taimaka masa, shi ma yana da buƙata, ya yiwu a bashi ainihin sadaka. Za mu lura cewa Ƙur'ani ya ambaci a nan cikin ayan nan, zaka ji ya ce wa aqama salata wa ata zakata, ya tsayar da sallah ya ba da zakka. Malam ya ce li'anna salata tuhadhibu ruh, saboda sallah tana tsarkake, tana wanke ainihin zukata da rayuka. Sa'annan zakka kuma tutahhirul mal, zakka kuma tana tsarkake ainihin dukiya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka karɓi zakka, sadaka daga cikin dukiyansu, wato zakka kenan, tutahhiruhum, da zaka tsarkake su, wa tuzakkihim biha, ka kuma ainihin wanke su da ita. Abinda ake karɓa kuma a cikin zakka, gwargwadon abin da ake karɓa, wannan kuma hadisai sun bayyana shi, wanda ba nan ba za mu ainihin tsawaita magana akai ba. Yana daga cikin albirra kuma nagarta ɗin nan, cika alkawari. Cika alkawari, idan mutum ya ɗau alkawari, sawa'un alkawari ne da mutum ya yi ma Allah na cewa zai ji ya bi, ko kuma alkawari ne da mutum ya ɗauka da mutane na ƙulla cinikayya, na basussuka, na amanoni da ainihin ajiya. Dole a cika alkawarin, ma lam tukhalif awamir addini, alkawarin da bata saba ma umarnin addini ba, babu sabo a ciki ba, lalle wajibi ne cika alkawari. Kuma rashin cika alkawari sabon Allah ne, ba daidai ba ne. Cika alkawari ɗin nan kuma alama ne da ake gane wani mumini ne. Yaudara ko zamba cikin aminci ko rashin cika alkawari kuma alama ce da ake gano munafuki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ayatul munafiqi thalath, alaman gano munafiki uku ne. Idza haddatha kadhaba, idan zai yi zance ko zai yi hira sai ya rinka sussurkawa da ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari shi ya saba alkawarin, baya cikawa. So mun ga cewa rashin cika alkawari alama ce da ake gane munafiki da shi. Wa idza utumina khan, idan aka amince da shi, shi yayi zamba a cikin aminci. To kaga idan aka samu matattaran jama'a ko mutane suna saba alkawari, ba su kula da cika alkawari, zaka ga aminci ya an rasa aminci, wato trust a tsakaninsu da junansu. Zaka ga ana rayuwa cikin damuwa. Saboda wannan in ya zo ya nemi abu wurin ka, in ka bashi ma bai mayar maka. Wannan in ya zo ya ari abu, in ka bashi aro bai mayar maka. Wannan in ka bashi amanan magana sai an ji a waje. Wannan in ka bashi amanan wani ajiya sai ya yi amfani da shi. Sai ka ga ba a samun aminci a cikin ainihin matattara. Za ka ga rayuwa ya rikice ma mutane. Sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasabirina, da masu haƙuri a lokacin tsanani na rayuwa da wahalar rayuwa da lokacin talauci da kuma lokacin da wata cuta ta rashin lafiya za ta samu mutum, ko ainihin a tawayan dukiya ko rashin wani masoyi. Wa'annan wuraren duka wuri ne da ake buƙatar mutum ya yi haƙuri in ya samu kansa a irin wannan yanayi. Sa'annan kuma a wurin fagen fama ana son mutum ya samu ya yi haƙuri, ya dage, kada ya juya ya ba da baya lokacin da aka haɗu da maƙiya za a fafata yaƙi. Ya zo cikin hadisi cewa wanda ya gudu ko ya juya ya sheƙa da gudu a wurin yaƙi, a wurin daga, wannan yana daga cikin ayyuka guda bakwai almubiqat, masu halakar da ɗan adam, masu halakar da musulmi. Waɗanda suka sifatu da waɗannan sifofi, Allah ya ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗanda suke da wannan sifofi da aka ambata ga baki ɗaya a cikin wannan ayan, Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Wannan imaninsu imani ce ta gaske. Waɗannan kuma su ne masu tsoron Allah da gaske, waɗanda suka ainihin tsoraci a hushin Allah da nisatan sabon Allah, waɗanda za su rabonta da ainihin yardan Allah a ranar tashin kiyama. Wal haqq anna man amila bi hadhihi al-aya faqad kamala imanuhu. Malai ce gaskiya wanda ya aiki da wannan aya, wa'annan halayen da aka ambata cikin wannan aya, ka'ido wato rukunan imani da aka ambata a cikin wannan aya, da mu'amaloli da aka yi maganar su a cikin wannan aya, wanda ya samu kansa sun tattaru a jikinsa, to wannan shine imaninsa ta cika. Malamai suka ce wannan ayan Allah madaukakin sarki ya bayyana mana a ciki, ya bayyana mana wasu sifofi wanda duk mutumin da ya sifantu da wa'annan sifofin shine cikakken mu'mini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira zuwa Madina, aka wajibta farillu, aka juyar da ainihin alƙiblansu zuwa Ka'aba, aka ajiye ainihin iyakoki da dokoki a addini, Allah ya saukar da wannan aya. Kamar wannan ayan na cewa ba alkhairi ne kawai sallan da kuke yi ba, wa inna ma bayan sallan ma akwai wasu ayyukan na ƙwarai wanda ake samun yardan Allah da su, wanda su ne ayan nan ya koro. Malamai suka ce wannan ayan ta ƙunshi wato iyayen hukunce-hukunce, domin ta ƙunshi ƙa'idoji guda 10, kama daga imani da Allah da sunayensa da sifofinsa kyawawa, da bayanin tada mutane bayan mutuwarsu, da kuma wato mizani da za a auna ayyukan bayi, da siraɗi, da tafki nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ceto, da aljanna da wuta. Wayannan ababa kenan da za su kasance a ranar lahira, wanda imani da shi yana daga cikin wayannan ainihin alkhairi da ake magana. Sannan da imani da mala'iku, da imani da littattafai da aka saukar da su daga sama, da cewa wayannan duka tabbatattun littafi ne kuma daga Allah. Sannan da imani da annabawa, da ciyar da dukiya, tare da kasancewan ana son dukiyan a ciyar da su ta hanyar wajibci na zakka da kuma hanyar sadaka na ƙananan sadaka waɗanda ba su kai zakka ba. Sa'annan da sada zumuncin dangi, da barin wato yanke zumunci, da bibiyan halin maraya, da bibiyan halin maraya, da rashin wofintar da maraya, da rashin kula da shi, da kuma ainihin taimakawa miskinai, da kula da halin ɗan tafarki ko kuma baƙo wanda guzurinsa ya ƙare masa. Sa'annan da baiwa masu roƙo, da kuma ciyarwa ta hanyar 'yanta bayi, da kuma dagewa akan kiyaye sallah, da yin sallan nan akan lokacinta da sharuɗanta da ainihin rukunanta, da ba da zakka, da cika alƙawura, da kuma haƙuri akan musibu. Malamai suka ce game da ba maraya sadaka, aka ce ba a ba maraya sai in ya kasance matalauci. Wasu malaman suka ce a'a, yu'ta bi mujarradil yutmi, za a bashi ainihin kulawa ko sadaka kawai don kasancewan shi maraya, ta hanyar sada alkhairi gare shi, ko da mawadaci ne, ko da an bar masa wadata. Kuma hakan ma ta hanyar ma neman kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna. Da Allah madaukakin sarki ya ce wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyansa akan son dukiyan. Malamai suka ce yuhtamal an yurada bihi sadaqatul wajiba. Wannan za a iya dora shi akan cewa ana nufi da shi Zakka wacce take wajiba. Wa an yurada bihi tatawwu, zai yi kuma a ɗora ayan cewa manufan ayan shine sadaka na nafila. In ji Malam Jassas a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an yana cewa, wa laysa fil ayati dalalatun ala annaha alwajiba. A cikin ayan babu dalilin da ke nuna cewa ana nufin zakka ta wajibi. Wa inna ma fiha hathun ala sadaqati wa wa'dun bis thawabi alaiha. Shi dai kawai cikin ayan nan akwai kwaɗaita ma mutane ba da sadaka da kuma ainihin kyakkyawan sakamako da lada da Allah zai bayar a kai. Li'anna akthar ma fiha annaha min albir. Saboda iyakacin abin da ya zo cikin ayan cewa sadakan nan yana daga cikin ayyuka na alkhairi. Wa hadha lafzun yantawi alaihi ala al-fard wan nafl. Wannan lafazin kuwa ainihin yana dunkule da maganan farilla ko nafila. Illa anna fi siyaqil ayati ma yadullu ala annahu lam yurid bihi az-zaka. Shi dai cikin siyaƙin ayan, koro ayan, a jeren ayan, ba abin da ke nuna cewa yana nufi da shi da ciyarwa ɗin nan zakka ta wajiba, zakka da take wajiba. Nan malam ya rinjayar da kasancewan ana nufi da ciyarwa a nan sadaka ba zakka ba da siyakin ayan. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da malaman tafsiri ke rinjayar da wani tafsirin akan wani tafsirin idan aka samu ainihin mabambancin ra'ayi ko na tafsiri a wurin malamai, akan kula da siyakin ayan a yi ainihin tarjihi. Da Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa aqama salata wa ata zakata," ya ce, "Falamma atafa zakata alaiha," da yayi atafin zakka akan sallah, dalla ala annahu lam yurid zakata bis sadaqati al mazkurati qablaha. Shi ya nuna cewa zakka da yake nufi ya ce a ya ambata a nan ba ana nufin sadakan da aka ambata a gabanin wannan ba. Wa kadhalika qala Ibn al-Arabi, haka ma Ibn al-Arabi yake cewa, "Laysa fil mali haqqun siwa zakka." Da babu wani haƙƙi a cikin dukiyan mutum shi dai zakka ta wajiba. Wa qad kana Sha'bi fi ma yu'tharu anhu yaqul, abin da aka samu na ainihin ruwaya daga Imam Sha'bi ko karantarwa Imam Sha'bi, an same shi yana cewa, "Fil mali haqqun siwa zakka," a cikin dukiya akwai haƙƙi banda zakka. Wa yahtajju bi hadithin yarwihi ad-Daraqutni, yana kafa hujja da wannan hadisin, an Fatimata binti Qais anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Fatima yar Qais cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Fil mali haqqun siwa zakka," a cikin dukiya akwai wani haƙƙi banda zakka. Wa hadha da'ifun, malai ce wannan hadisin da'ifi ne. La yathbutu inda Sha'bi, bai tabbata ba a wurin Imam Sha'bi. Wala an Nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ma bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laysa fil mali haqqun siwa zakka, babu wani haƙƙi a cikin dukiyar mutum sai dai na zakka. Me aka ce haƙƙi? Shine abin da idan baka bayar ba kayi laifi. Mana zakka ce kawai idan baka ba da ita ba kayi laifi, amma dan baka yi wasu sadakokin ba, baka yi laifi ba. Wa idza waqa ada'u zakka, idan mutum ya ba da zakka, wa nazalat ba'da, wa idza waqa ada'u zakka, idan mutum ya ba da zakkan shi, wa nazalat ba'da zalika haja, wata buƙata kuma ta samu bayan haka, fa innahu yajibu sarful mali ilaiha bittifaqil ulama. Malamai sun yi dace ga baki ɗaya cewa a lokacin wannan bukatan da ta samu musulmai ko musulmi ya zama wajibi ne a ciyar da dukiya a kai. Illa ai annal murad bi qawli, ma'ana da ya ce, da Allah ta'ala ya ce, "Wa atal mala ala hubbihi," ita al mali tatawwu'an, ya ba da dukiyansa akan yana son dukiyan ta hanyar nafila, ma'ana sadaka ta nafila kenan. Wal murad bi qawli, da kuma ya ce wa ata zakata, ya ba da zakka, ana nufi ita'uz zaka al mafruda, ba da zakka ta wajibi. To kenan ayan ya zo da bayani biyu, bayanin sadaka wacce ta bata kai zakka ba da kuma bayanin zakka. Ina muka samo wannan da ya ce wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyansa akan cewa yana son dukiyan, wannan ana nufi da ita sadaka kenan. Sannan da ya ce wa aqama salata wa ata zakata, ya ba da zakka, wannan ita ce zakka ta wajibi. Waqad qala Malik, Imam Malik ya ce, "Yajibu ala kaffatil muslimina fida'u asrahum," wajibi ne akan dukkanin musulmai su fanshi wato kamammunsu a wurin yaƙi.
Wa in istaghraka dhalika amwalahum, ko da haka zai haɗe dukiyansu gabaki ɗaya. Wa kaza idza mana'a alwali az-zaka, haka kuma idan shugaba ya hana zakka, fa hal yajibu ala al-aghniya ighna'u al-fuqara? To a lokacin ya zama wajibi wato mawadata su wadatar da talakawa ko kuwa? Mas'alatu nazar, malace wannan mas'ala akwai bincike akai. Asahhuha indi, mafi ingancin ra'ayi a wurina, wujubu zalika alaihim, wajibcin fidda wato talakawa cikin matsuwan da suka samu kansu akan mawadata. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi shi kuma ya kafa hujja da wannan ayan inda yake cewa wa atal mal ala hubbihi, cewa inna fil mali haqqan siwa zakka, a cikin dukiyar mutum akwai wani haƙƙi banda zakka. Wa biha kamalul birri, ta nan ne ake samun cikan alheri. Wa qila, wani ƙaulin ko an ce al-muradu az-zakatul mafruda, da ya ce wa atal mala ala hubbihi ana nufi da ita zakka da take wajiba. Wal awwalu asah, amma fassara na farko shine mafi inganci, shine cewa atal mala ala hubbi ana nufi da ita sadaka ta nafila. Ala ya ce lil hadith al mutaqaddimi, saboda hadisin da ya gabata da muka karanta, inna fil mali haqqan siwa zakka, da ya ce lalle a cikin dukiya akwai wani haƙƙi banda zakka. Wal hadith wa in kana fihi maqal, malai ce wannan hadisin ko da yake akwai magana a ciki na cewa bai inganta ba, faqad dalla ala sihhatihi ma'nan fi hadhihi al-ayati nafsiha. Wata ma'ana da ke cikin wannan ayan kanta tana nuna cewa hadisin tana da inganci. Min qawlihi, ta inda ya ce wa atal mala wa aqama salata wa ata zakata, inda yake cewa ya ainihin tsayar da sallah ya ba da zakka. Fa zakara zakata ma'a salah, daga nan sai ya ambaci zakka tare da sallah. Wa huwa dalilun ala anna al-murada bi qawli, wannan shike nuna cewa fadan Allah ta'ala da ya ce wa atal mala ala hubbihi ana nufi da ita laysa zakatul mafruda, ba zakka ta wajiba ba. Fa inna dhalika yakuna yakunu takrara, in ko ta zama wannan zakka ce, wannan zakka ce, kamar an maimaita ainihin zakka wuri biyu a cikin wannan aya. Wa ala kulli, mala ya ce akan kowane irin dai magana aka yi, fa inna ita almali fadlan an zakka, ciyar da dukiya ko ba da dukiya ba da wato banda zakka, ma'a hubbil mal, tare da cewa mai dukiyar na son dukiyarsa, amrun muraghabun fihi shar'an, wani al'amari ne da ake so a shar'ance, bila shak, ba da wata shakka ba, amalan bi hadhihi al-aya, saboda aiwatar da ko aiki da wannan ayan da abin da ayan ta kunsa. Wa bi hadith Abi Hurairah taqal, da hadisin Sayyidina Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah, ayyu sadaqati afdal, wani sadaka ne yafi? Fa qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun, ka ba da sadaka alhalin kana da lafiyanka kalau, sa'annan kuma kana bukatan wannan dukiyan, kana son dukiyanka, kana kwaɗayin dukiyan. Takhshal faqra, alhalin kana tsoron talauci, wa ta'malu lighina, kana son wadata. Wala tumhil, kada ka saurara, ka dakata, ka jinkirta, kai ta yau gobe na bayar, hatta idza balagatil hulqum, hashe lokacin da rai ta kai ga fita, ta kai makoshi za ta fita. Qulta li fulani kaza wa li fulani kaza, sai ka ce dukiya na a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza, lokacin da kake ganin ga mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa qad kana li fulan, dama can Allah ya riga tabbatar nashi ne. Yanzu ko kai wahala ce ta sa kake neman ka ba da zakkan ko ka ba da sadaka don ka samu wani abu. Wa an Ibn Mas'ud fi qawlihi, an samu fatawa daga Ibn Mas'ud da yake cewa, ko kuma a bayani daga Ibn Mas'ud da yake cewa ƙarƙashin ayan nan da Allah ya ce wa atal mala ala hubbi, Ibn Mas'ud ya ce an tu'tiyahu wa anta sahih, ka ba da wannan dukiyan alhalin kana da lafiyanka kalau, ta'malu al-aish, kana ne kana son rayuwa, wa takhsha al-faqra, kuma kana tsoron talauci. Wa yu'ayyidu al-ittijah al-awwal al-qa'il bi anna ita' al-mal ala hubbi huwa tatawwu hadithun nasakhat az-zakatu kull sadaqa, yani wujubaha. Yace wannan tafsirin farko da suka ce atal mala ala hubbihi ɗin nan ana nufi da ita sadaka ta nafila. Yace wannan hadisin da za mu karanta tana nuna cewa hukuncin da ake nufi da ita ainihin sadaka ta nafila shine, ya ce wannan hadisin nasakhatiz zakatu kulla sadaqa, Zakka ta shafe kowace sadaka, ya'ani wujuba ta shafe wajibcin kowace sadaka. Kenan ana nufi har yanzu dai sadakan nafila. Wa yakunu li-infaqil mal suratani. To a nan shi ya zamo ta hanyar ciyar da dukiya tana da sura biyu. Suratu zakatul mafruda, sura ta zakka wajiba, wa hiya i'ta'ul mali, shi ita ce ba da dukiya ala kaifiyatin makhsusa, ta wata huska ta musamman, wa bi qadarin muayyan, kuma gwargwadon dukiya sananne. Wa suratu zakatu taliq mutlaqa, da kuma ainihin suran ta zakka wacce take sake, sakakkiyar zakka, wato ainihin sadaka ta nafila kenan. Wa hiya i'ta'ul mali, ita ce ba da dukiya min ghairi taqyidin bi miqdarin muayyan, ba da an kayyade dukiyan da wani gwargwadon dukiya sananne ba, kamar yadda aka sani a cikin wancan zakka ta wajiba. Wala tahdidin bimtilaki nisab, ba kuma ainihin mata ainihin an kayyade ta, an iyakance ta da mallakan nisabi ba. Bal turika taqyiduhu wa tahdiduhu li halil ummati wa afradiha, an ƙyale wannan kayyade wannan sadaka ta nafila da kuma ainihin iyakance ta da halin al'umma da kuma daidaikunta su, abin da mutum ke mallaka a ƙashin kansa, shi da kansa yana ganin kaza dai ya kamata in fidda sadaka a ciki da sauransu. An ƙyale wannan hukuncin a kanmu, Allah bai kayyade mana ba. Fa idza ma a'ta al-mala bi suratayhi, idan mutum ya iya ba da dukiya ta hanyoyi guda biyun, ta hanyar zakka ko ta hanyar sadaka, a lokacin da muka yi haka nan, muna iya ciyarwa ta hanyar sadaka ko ta hanyar zakka, za mu iya ainihin wato cin ƙarfin halin talauci da halin ƙaƙani-ƙayi da mafiya yawan musulmai suke fama. Wa haqqaqna al-maqsuda min at-takaful al-ijtima'i fil Islam. Anan she mu iya mu tabbatar da manufan ainihin lamuni da ke cikin musulunci, da musulunci zo da shi, lamuni ta ainihin jama'a, wato ɗauke ma mutane wata wahala ko fidda mutane cikin halin ƙaƙani-kayi wanda musulunci ya tsaranta. Daga lokacin nan za mu ga cewa mun wadatu daga barin irin ra'ayoyukan mutanen yamma ko turawa da sauransu. Sa'an nan Allah madaukakin sarki ya ainihin zargi ko ya ɓaci ainihin rowa, kamar yadda ya zo cikin ayan nan da Allah ta'ala yake cewa cikin suratu Ali Imran: "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum." Kada masu wato rowa da abin da Allah ya ba su daga fadalansa su ga cewa rowan nan alkhairi ne gare su. Allah ta'ala ya ce, a'a, wannan sharri ne gare su. Mana kaka maida, kaka zata cewa rowa alkhairi ne, wa inna ma rowa sharri ne. Wa amma i'ta'ul masakin, amma ba miskinai dukiya ko ciyar da su, fahumul ladhina la yas'alun, su ne miskinai waɗanda ba su roƙo. Wa amma sa'iluna fahumul ladhina kashafu wujuhahum, amma masu roƙo su ne waɗanda suka ainihin fidda huskokinsu, suka kasa samun kunyan kansu, suka fito suke roƙo. Wa qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, lalle ko ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce: "Laysa al-miskinu alladhi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani." Ba ainihin miskini, ba talaka ba ne wanda loma ɗaya ko loma biyu idan an bashi take mai da shi ya koma gida. Wattamratu wattamratani, ko dabino ɗaya ko dabino biyu in aka bashi ya koma gida ya wadatu. Walakinnal miskin, shi dai miskini shine alladhi la yajidu ghinan yughnihi, wanda bai samun abin da zai wadace shi, wala yuftanu lahu, kuma ba a san, ba ma gano shi ne wa ba, fa yutasaddaqu alaihi, balle ayi mai sadaka. Domin saboda kunya, la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane suna naci, suna miƙa hannu, wa innama za a gansu masu kamun kai ne, har wanda bai san halinsu ba ma na ganin wani ai mawadaci ne, saboda kawai baya roƙo. Da Allah ta'ala ya ce wa fir riqabi, kuma sun ba da sadaka a hanyar wato ‘yanta bayi. Qala Malik wa Shafi, Imam Malik da Imam Shafi suka ce, hum abidun yu'taquna qurba, su ne bayi da za a ‘yanta su ta hanyar wato ibada, neman kusanci da Allah. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce, innahumul mukatabuna, su ne waɗanda aka ɗora musu kuɗin fansa, Yu'anuna min fakki riqabihim, suna fama da yanda za su yi su ainihin biya wannan kuɗin su 'yanta kansu. Wasahihu annahu am, malai ce ingantaccen magana shine ya shafi wannan, ya shafi wancan. Wa amma al-wasf al-bariz alladhi tawajjaha bihi ta'ala liman tasafa bi sifati al-birr fi al-aya, malai ce amma sifan da yake ya bayyana ya fito fili wanda Allah madaukakin sarki ya fuskantar da wanda yake yana ɗauke da wa'annan sifofi shine faɗan Allah da ya ce ulaika alladhina sadaqu ulaika humul muttaqun. Allah ya sifata su da gaskiya, ya kuma sifata su da ainihin tsoro, wato takawa a cikin lamuransu da kuma cika ainihin alƙawuransu. Wa annahum kanu jaddina fi din. Allah kuma ya tabbatar da cewa waɗannan su ne wanda suke wato masu gaske a cikin addini. Wa hadha ghayatu sana, malai ce wannan wato ƙarshe kenan a wurin ainihin yabawa ayyukansu. Daga nan karatun ya kai mu ƙarshe yau, lokaci ya harare mu ko lokacinmu ya zo ƙarshe na wannan karatun yau. Daga nan za mu ce subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.